Ka san wacece hukumar sadarwa ta ƙasa wato NCC? Waɗanne irin ayyuka take gudanarwa? Kana daga cikin waɗanda ke fuskantar ƙalubalen kamfanonin sadarwa? Waɗanne irin tsari masu kamfanonin sadarwa ke bi wajen cirar kuɗin masu kiran waya? Waɗanne irin dokoki aka tanada ga kamfanin sadarwar da ke tauye haƙƙin abokan hulɗarsu? Domin sanin amsoshin waɗannan tambayoyi da ma sauran batutuwa da ke da alaƙa da hukumar sadarwa ta ƙasa wato NCC, kasance da shirinmu mai taken Daga Hukumar Sadarwa ta Ƙasa a tashar talabijin ta Rahama a duk ranakun Lahadi da ƙarfe 10 na dare. NCC, hukuma mai tabbatar da kare haƙƙin masu ma'amalantar harkokin sadarwa.
A wannan sashe na sadarwa a ƙasar nan, to abubuwa wajen guda biyu ko uku za su faru. Wato zai zama da an samo wa 'yan ƙasa aikin da za su yi, kuma tattalin arziki na ƙasa zai inganta, kuma ganin cewa mutane sun zo sun saka jari a nan ƙasar, kuma an ba su 'yanci ribarsu da suka ci a wannan jari da suka sa, su ɗau ribarsu su fidda ita. To wannan zai sa waɗansu ma su sake zuwa domin saka wannan jarin, har gwamnati ta fito da waɗansu hanyoyi ma na rage haraji da ake biya a kan kamfanoni da suke aiki a cikin ƙasar nan, da kuma waɗansu matakai na sauƙaƙa yadda za a zo a saka jarin a ƙasar nan, har da ma maganar biza. Masu saka jari sun zo, ba wani kokowa da biza a airport, sai a buga ma, wato a tashar jirgi na sama sai a buga ma biza in ka zo za ka saka jari, da kuma sauƙaƙa yadda ma za ka zo ka haɗu da mutanen da wato hakkinsu ne, a bi hanyoyin da za a bi domin a tabbatar an sami cikin sauƙi yadda za a saka jarin nan a ƙasar nan. Ga guda uku ke.
Guda uku.
To saura biyar.
A na uku an samu misali kamfanonin da za su zuba hannun jarin?
Ƙwarai kuwa, an samu ƙarin jari da kuma kamfanoni wanda suka shigo suka saka jari. Zan ba da misali. Yanzu akwai kamfanin da ake ce mar Nine Mobile, wanda Teleology suka zo suka kawo jari na sama da dala ta Amurka miliyan 500. Kuma ba sun yi wannan, ya zama na ma'aikata da muke zato za su raka aikinsu a wannan babban kamfani na sadarwa, wato hakan bata faru ba. Suna nan suna cin abincinsu a cikin wannan kamfani na sadarwa saboda jarin da aka kawo. Kuma ya zamana akwai wato kwastomomi wajen miliyan 18 wanda da ba dan an kawo jarin nan ba an saka, to da ba mu san yadda za mu yi da waɗannan kwastomomi ba. Abubuwa uku kenan na saka jari. To saura huɗu.
To ina ga sai wani lokacin.
To masha Allah hajiya, wani lokacin in kin zo ma dora.
A dora daga na hudun ke.
Eh, ko kuma na biyar ba, domin akwai mataki da muka ɗauka na inganta aiki a cikin ma'aikatar ita kanta.
Ta NCC.
Eh, domin mutane da suke aiki wato a ma'aikatar a yi musu ƙaimi ya zama suna aikinsu wato cikin nishaɗi da kuma kiyaye doka, domin inganta ainihin abin da wannan ma'aikata take yi. Tunda kuma ma'aikata ne suke da abubuwan nan da muke faɗi, to yana da kyau a kiyaye haƙoƙinsu. To shi yasa ba don wani abu ba za ki ga ana rububin shiga wannan ma'aikata domin a yi aiki. Wannan yana da nasaba ne da irin wato yadda ake daɗaɗawa ma'aikata a ita cikin wannan ma'aikata, tare da tura su ƙasashen waje ma domin su je su ƙaro ilimi da zai taimaka musu wajen yin ayyukansu na yau da kullum a cikin wannan ma'aikata. Zan duk mutumin da za a ce ma zo ka tafi Ingila kai sati 2, an biya ma komi, mutane za su yi murna da wannan. To ba abun mamaki ne ba da mutane suke rigegeniya wajen shigo wannan ma'aikata. Wannan baya rasa nasaba, yana da nasaba da irin wato yadda aka tsara ma'aikatar tun farkonta da kuma yadda ake tafi da ita a halin yanzu. Kuma na san za a ci gaba da yin hakan in Allah ya yarda, domin ma'aikata ce wadda yake tana da muhimmanci a wajen inganta tattalin ƙasar nan tamu, domin akwai kaso da take ba wa gwamnati duk wata 3 Wanda kaso ne ya kai kashi 10 daga cikin 100 na abubuwan da sauran ma'aikatu suke bayarwa. Mu muna da kaso 10 a cikin naira, wato ko dala ta Amurka, amma dai gara mu faɗi a naira, ya kai wato tiriliyan, wato miliyan sau miliyan kenan.
Na ce mishi miliyan 100,000.
To, miliyan 100,000 wajen ɗaya, ko kuma ki ce biliyan 1,450 zuwa biliyan 1,500.
Shi ne abin da kuke ba gwamnati.
Wannan Duk wata 3 abin da wannan ma'aikata take Samu, kasan da take turawa kenan a wato abinta na tattalin arziki da take wato ba wannan ƙasa, banda kaso da muke ba gwamnati na kuɗaɗen shiga.
ke samu.
Wannan na tattalin arziki ne. Za a ce ma'aikata nawa take ba, nawa take, wani kaso take bayarwa, nawa take bayarwa domin inganta tattalin arziki na ƙasa.
Arzikin ƙasa.
Kana kuma nawa take ba gwamnati kuɗin shiga. Waɗannan abubuwa ne wanda suke daban. Wannan kuɗin shiga ne gwamnati ta yi abin da take ganin ya dace domin inganta rayuwar al'umma. Wannan kuma kuɗi ne waɗanda ake shigar da su domin hada-hada na tattalin arziki na ƙasa, wanda ba lallai ne gwamnati ta ba su ba.
Kuma na tattalin
To, masu kallon mu, yadda ta wakana kenan cikin ganawar mu da shugaban hukumar sadarwa ta ƙasa, wato NCC, Farfesa Umar Garba Ɗanbatta, wanda ya yi mana cikakken bayani game da ayyukan hukumar tasu. Sai a kasance da mu a shiri na gaba, inda za mu kawo muku tattaunawa ta gaba game da batun da ya shafi wannan hukuma ta sadarwa ta ƙasa, wato NCC, ƙarƙashin jagorancin Farfesa Umar Garba Ɗanbatta. A madadin waɗanda suka sanya hannu wajen tabbatuwar shirin da ita kanta hukumar sadarwa ta ƙasa, wato Nigerian Communication Commission, NCC, wadda ta ɗauki nauyin shirin, da hukumar gudanarwa ta tashar talabijin ta Rahama, sunana Hauwa Ja'afar Bayar nake cewa mu kasance da ku a wani sabon shirin na Daga Hukumar Sadarwa ta Ƙasa. A huta lafiya.